أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau muna 8, ina ji ko, ga watan Ramadana na wannan shekara mai albarka ta hijiriya 1443, wanda muna nan dai a cikin Suratun Nahal, suran da aka mata laƙabi da suran ƙudan zuma. Za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a kan aya ta 33 ko? Bismillah, Malam Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Na'am. Alhamdulillahi, a jiya da shekaran jiya, mun ji yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa mana hujjoji, ya tabbatar mana da cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bautata masa, ba tare da an haɗa shi da wani ba. Allah baya so ka haɗa shi da abokin tarayya, baya son kuma ka bashi ka bauta ma wani daban. Domin abubuwan halittan da Allah ya lissafa mana daga shekaran jiya zuwa jiya, ya nuna shi kaɗai ne ya yi su, ba wanda ya mana su sai Allah. Ta ya za a yi a bashi a riƙe wani? Na ɗaya kenan. Sannan mun ji yanda waɗansu suka bijire, suka kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka zaɓi rayuwar kafurci, rayuwar tawaye wa Allah subhanahu wa ta'ala, rayuwar fito na fito da manzannin Allah, rayuwar fito na fito da dokokin Allah, rayuwar fito na fito da littafin Allah, shine Alkur'ani. Mun ji yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halaka su, ya gama da su, domin ya zamanto izina ga na yanzu waɗanda suka zo a ƙarshen zamani. Mun ji kuma iri yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu azaba. Allah ya rufe wannan chapter, ya zo ya mana bayanin sakamakon waɗanda suka yi imani da Allah, suka bi shi, suka girmama dokokinsa, suka girmama iyakokin Allah, suka yi wa manzo ɗa'a, suka karɓe shi hannu bibbiyu, suka riƙe Alkur'ani, suka yi aiki da shi. Mun ji irin sakayyan da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu Ya sanya su aljanna, har mala'iku suka zo suna musu sallama da yabawa cewa su shiga aljanna, ga ƙofa ta nan. Lalle sannunku da aiki, kun kyautata aiki. Shi ma an rufe chapter waɗannan. So mun ji sakamakon waɗanda suka yi mai kyau da bijire da ɗa'a, mun ji sakamakon wanda suka kangare, suka yi fatali da umarnin Allah. To a aya ta yau sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to mutumin da aka masa wa'azi, aka masa gargaɗi, aka bi shi da lalama, aka tattausa shi, aka nuna masa irin waɗannan ayoyin, wane tafarkin nan da ka riƙe fa kake kai ba zai fidda kai ba, ba zai ɓullar da kai ba. Ga misalai da yawa, waɗansu fa sun yi irin abin da kake yi, ga yanda aka gama da su, ba yanda ba a yi da su ba, su yi wa Allah ɗa'a sun ƙi. Sai Allah a wannan aya ta ya ce, to waɗannan yanzu ba abin da suke jira, ba abin da suke zaman daku, ba abin da suke sauraro, sai kuma Allah ya yi aiki a kansu kawai. Ko ba haka ba? Mutumin da kai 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 ya bari ya bari yaƙi, ka buga masa misalai yaƙi, ka ja masa ayoyi yaƙi, ka kawo masa misalai da tarihi na magabata kafirai, irin aikin da suka yi, ga yanda Allah ya halaka su, kai kai suka ƙi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, hal yanzuruna, ai waɗannan mutane yanzu ba abin da suke jira, ba abin da suke daku yanzu, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, ba abin da suke jira sai kuma mala'ikun mutuwa su zo su yi aiki a kansu kawai. Ba abin da suke jira, shine final, shine yanzu su yi zaman jiran ajalinsu kawai, su ga yanda mala'ikun mutuwa za su zo su ɗauki ransu. Ba abin da suke jira banda mutuwa kawai, in ji Allah. An ya'tiyahumul mala'ikatu, mala'ikun mutuwa su ziyarce su, shine kawai ya rage yanzu. Domin ko kai ne kai wa ɗanka wa'azi, ka masa wa'azi, ka masa gargaɗi, tun lokacin yana matsayin ka dake shi ka masa bulala, ka dake shi ka masa bulala, har ya kai zumman mutumin mai hankali da yanzu kuma nasiha ne da wa'azi, nasiha da wa'azi, har ya zamanto matashi, ya zamanto mai shekaru, ya ka iya da shi? Sai dai kuma a koma addu'a, sai dai a koma addu'a kawai. In Allah ya ga dama ya shirye shi, in Allah ya ga dama abin da ya zaɓan ma kanshi shi kenan. To Allah ya ce mutumin da kai ta fama da shi, ba yanda ka iya da shi, ba abin da yake zaman daku yanzu kan sai dai ya jira mala'ikun mutuwa su kawo masa ziyara. Domin duk wata aya da zaka ja masa, ka ja ta, ba ta yi amfani ba. Duk wani hadisi da zaka karanta masa, ka ja masa hadisin, bai amfane shi ba. Duk misalai na halakar da waɗansu da aka yi, ka kawo masa, ga su a Ƙur'ani, ya ƙi. Yanzu ba abin da yake jira kuma banda mutuwa ta masa wa'azi. Yanzu kowa yana zaman jiran ranar mutuwansa ne, in ji Allah. Ba abin da mutum yake zaman jira. In ma ɗa'an ka kama hanyar ɗa'a ka kama da biyayya, dai kana zaman menene? Jiran mutuwa ne. In ma bijirewan kai, kangarewan kai kaki, to ba abin da fa kake zaman jira, zaman dako yanzu saura irin mutuwa kuma. Shine ya rage wa mutum, shine final, shine wa'azi na ƙarshe, mutuwa. Kullum muna ɗaukan mutane mu binne su, mu kai su makabarta, mu musu wanka da kanmu, mu naɗe su a likkafani, mu ɗauke su a kafaɗa, mu musu sallah. Mu muke fidda su a can bayan gari, mu tona rami, mu binne su, mu taho kuma. Za ka ga ba wanda ya zaƙu a binne ka, a fidda kai daga gida irin 'yan uwanka. Yau da mutum zai mutu, 'yan gidan ne farko za su sanar da Allah an mun rasuwa a zo. Da mutum zai mutu tun jiya da daddare, ya wayi gari har ya ka azahar ba a zo aka fidda shi ba, 'yan gidan ne za su fi kowa damuwa. Duk yanda suke son kaɗin nan, wallahi sun fi kowa son a fidda kai daga gidan. Saboda zamanka a gidan yanzu matsala ne, tunda baka da rai, tunda baka da rai, ɗakin da aka ajiye kama ba mai shiga. To saboda haka mutuwa ce ƙarshen wa'azi, ƙarshen gargaɗi ga kowane irin mutum. Duk yadda kake son ibadan, kake jin daɗinta da taimaka mutane, mutuwan akwai ran da za ta datse ka. Duk yadda kake son sharholiya da ɓarna da cutar da jama'a da ta'addanci, Mutuwan ma za ta datse ka, ta hana ka ci gaba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yanzu duk wanda aka yi wa gargaɗi da wa'azi ya ƙi ji, ba abin da yake zaman jira yanzu face mutuwa. Idan ma mutuwan bata zo maka ba, au ya atiya amru rabbika, ko wani al'amari dai zai zo maka dai na musiba daga Ubangijinka. Wataƙila Allah ya naɗe mutum ka yi paralyzing, Allah ya naɗe ka ka shanye, a ajiye ka a gida, ba ka iya fita, ba ka iya juya, sai an juya ka. Wannan ma ya ishi wato jama'a daga sharrinka. Allah ya kare jama'a daga sharrinka. Ko Allah ya zuba mai wata lalura ta ciwon hanta, bai iya fita, kawai yana fama da kanshi yanzu. Allah ya kare mutane daga sharrinsa. Ko kuma Allah ya kawo wani yaƙi, wani yaƙi, a shirya wani jihadi, a je a gama da kafirai masu irin wannan halin, masu kangarewa Allah. Allah ce in mutuwa ba ta zo maka daga mala'ika mai ɗaukar rai ba, to lalle wani al'amari zai zo maka daga Allah dai wanda za ka ga ayoyin Allah a wannan lokacin, za ka rena kanka a wannan lokacin. Allah ce kazalika fa'ala alladhina min qablihim. Kafiran yanzu ake jawa kunne, kafiran yanzu ake faɗawa, al'umma ta Annabi ta yanzu ake faɗa ma su yi, ake buga musu misali da kafiran da suka shuɗe. Allah ce yanda kafiran yanzu suke yi, yanda azzaliman yanzu suke yi na zagon ƙasa wa musulunci, zagon ƙasa wa musulmi, hana addinin Allah, makirce-makirce, kutungwila daban-daban. Allah ya ce haka nan kafiran da su ma suka yi ma mumunai da suka yi imani da waɗancan manzannin. Exactly yadda na yanzu suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmai mabiya Annabi, to haka kafirai mabiya waɗancan annabawan ma suke yi wa kafiran zamani waɗancan annabawan suke yi wa mabiya annabawan wancan lokacin. Kazalika, haka nan ne, fa'alal ladina min qablihim. To Allah ya ce idan na saukar ma irin waɗannan azaba na halaka su, kun ji dai irin gargaɗin da Allah ya yi ta yi, kun ji dai misalan da Allah ya yi ta yi da yake nuna cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bautata masa. Kuma ya kana mana misalin yadda ya halakar da masu taurin kai a can. To Allah ya ce yanzu idan na yanzu suka yi irin abin da na da suka yi na halakar da su, na saukar musu da musiba da rashin kwanciyar hankali, shin na zalunce su, in ji Allah? Shi yasa Allah ce wa ma zalamahumullah, Allah san bai zalunce su ba. Duk wanda kaga Allah ya saukar masa da ukuba, ya kama shi, ya halakar da kafir, ya sa shi a jahannama, to ka tabbata Allah bai zalunce shi ba. Domin Allah sai da ya aiko masa manzo, sai da ya saukar da Alkur'ani, ya tura masu wa'azi, ya tura masu gargaɗi. Duk inda kake a cikin al'umman Annabi yau, duk abin da kake sai wani ya kira ka ya ce kaiwa ne, ka daina yin abin da kake, ba kyau. Ko da bai ja maka aya ba. Domin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wanda Allah ya yi ta mai umurni da kyakkyawan aiki ne, mai hana mummunan aiki. Ko dattijo zai kira ka, kai yaro, zo mana, zo mana, tuku-tuku yana zuwa, zan baka shawara ka daina yin kaza, babu kyau, ba zai bulle maka ba. Ko da bai ja maka aya ba, ko bai ja maka hadisi ba, duk abin da kake wallahi sai ka samu wanda zai kira ka ya ce ka daina, babu kyau, ka daina, babu kyau. To Allah ya ce duk wanda kuka ga na halakar da shi, na sa shi a wuta, to Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah ya ce ni ban zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su ne suka zalunci kansu. Duk wanda ka gan shi a wuta, shi ya zalunci kanshi. Duk wanda ka ga ya fada tarkon Allah ta ukuba da musiba da bala'i, to ka duba akwai inda ya zalunci kanshi. An ce ya bari, ya ƙi bari. Allah ya ɗaga mutum kafa ya tuba, ya ƙi tuba. Domin kamar yadda na sha faɗa, za ka ga wani yana shekara 20 wallahi yana abubuwa marasa kyau. Ɗaga mai kafan da Allah yake yi ɗin nan baya jarabta shi. Allah yana ɗaga mai kafa ne ko ya tuba a wannan tsakanin, Allah ya gafarta masa. Amma shi sai ya riƙa ganin ai da ba daidai yake kai ba, ai da tuni Allah ya halaka shi, gani nan garau, ba abin da ke samuna. To Allah ya ce to wanda ka gani ya fada jahannama, Ya fada ugubar Allah. To in ka duba, Allah bai zalunce shi ba, shine ya zalunci kanshi, domin Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Ba ma taba azabtar da mutum sai mun aika masa ɗan saƙo, mu ce kaza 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 ka bari, kaza kaza ka yi shi, sai ya saba ne muke azabtar da shi. Allah ya ce fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sakamakon munanan ayyuka da suke yi sai ya kama su, ya saukar musu da bala'i da uquba da azaba sakamakon me? Munanan ayyuka da suke yi. Kaga ai jama'a ne suke munanan ayyuka, sai Allah ya kama su da shi. Yanzu duk inda ake aikata alfasha, ake saba wa Allah, wannan eriyan tana inviting fushin Allah ne, tana gayyatan azaban Allah ne zuwa ga wannan wajen. Wannan ya zamanto menene? A dangerous abun nan zone, duk inda ake saba wa Allah. Shi yasa ba a son musulmi ya zauna a gidajen giya, ba a son musulmi ya zauna a gidajen da ake ta'asa, gidajen karuwai, gidajen da ake duk wata masha'a, domin nan fushin Allah yana dab da wannan wajen. A kowane lokaci Allah yana iya saukar musu da ukuba da fushi. Shi yasa Allah ya ce kar mumini ya riƙa zama irin wannan wajen. Bayan da za a yi ka ƙwallon mangoro ko kuma mushen abu mai wari ka jefa shi a nan ka ce kudaje ba za su biyo shi ba. Dole kudaje su zo su biyo shi, dole kudaje su zo su biyo shi. Ba za ka zargi ina wani ne ba za a fesa mana Shelltox a kashe kudajen nan ba, da baka kawo mushen a wajen ba da ba su biyo shi ba. To saboda haka duk inda saɓo yake, gaskiya gaskiya wannan wajen yana dab da ya fada cikin fushin Allah da azabar Allah. Allah yana ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke aikata sabo to su yi hattara, in ji Allah, azaba tana dab da ta saukan musu a kowane lokaci, ko wata musiba ko wata fitina ko fushin Allah yana dab da ya saukan musu. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu, ai fa asabahum jaza'u sayyi'ati ma amilu, sai sakamakon munanan ayyukan da suka yi sai ya same su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai sakamakon izgili da suke wa manzanni, sakamakon izgili da suke wa addinin Allah da dokokin Allah, haqa bihim, sai ya sauka a kansu, shine azaba, azaba. Wa qala alladhina ashraku, zaka ji waɗanda suke shirka ɗin nan, suke ɓarna, suke zalunci, suke ta'asa, idan ka musu wa'azi sai ka ji suna cewa ai abin da na yi ɗin na ai ƙaddara ce ta Allah. Duk wani criminal in an kama shi zai shekara 20, wani idan aka yi interview da shi a TV kana kallo, kai yanzu me yasa ka fada abin nan a hannun 'yan sanda? Ka yi wa jama'a bayani, eh wallahi kaza da kaza na yi, na kashe mutum 10, na yi kaza, na sace shanu, na sace mutane, na yi kaza, na hallaka, na kashe 'yar uwata, da ni aka haɗa baki aka yi kaza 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 kaza. To yanzu ya kake ji da aka kama ka? Wallahi tallahi na yi nadama, wannan kaddara ce ta Allah, shaidan ne kuma shi ne. Shekara 20 yana yi fa, bai san kaddara ba ne. Yanzu zai ɗora ma shaidan, zai ɗora ma shaidan. To sai ka ji yana nuna cewa ai Allah ne ya kaddara masa ya yi wannan aikin, da Allah bai so ba da bai yi ba. To shine the same thing kafirai za su kafa hujja da shi a gobe kiyama. Ai da Allah ya ga dama da ba mu yi shirka ba, da Allah ya ga dama da ba mu yi kafurci ba, da Allah ya ga dama da ba mu yi fada da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ai Allah shine mai iko, mai kaddara wa bawansa abin da ya so. Saboda haka shan giyan nan da muke yi, da kafurcin nan da muke yi, da zubar da jinin nan da muke yi, Allah ne ya kaddara mana, da ya so da ba mu yi ba. Sai suna ƙoƙari su kafa hujja da menene? Da kaddara. Su ne ‘yan alkadariya, su ne alkadariya. To Sai a ce musu, to shikenan, kai ma za a kashe ka, Allah ya kaddara mu ma za mu kashe ka, Allah ya kaddara za a maka ukuba. Irin abun da Sayyidina Umar ya yi ma wani kenan, ya yi sata aka kama shi za a yanke hannu, sai ya fara cewa Sayyidina Umar, ai da Allah ya ga dama da bai yi satan ba, saboda haka kaddara ce ta Allah, Allah ne ya so shi ya yi satan. Sai Sayyidina Umar ya ce, to mu ma Allah ya kaddara mana mu yanke hannunka. Eh, da Allah ya ga dama da ba mu yanke hannunka ba, amma ya kaddara mu yanke. Ya kaddara maka sata, mu kuma ya kaddara mana me? Hukunci, mu yanke hannunka. To haka za ka ji mutum sai ka ji yana kafa hujja, an turo masa annabi ya masa gargaɗi, gafa abubuwan da Allah baya so, an saukar masa da Alkur'ani, an bayyana masa haram da halal, ka nesance shi, ga malamai suna wa'azi, kullum ana gargaɗi, mutum sai ya take ya yi buris da doka, ya je ya aikata ta'asa, sai ya zo ya ce Allah ne ya so shi ya yi hakan, Allah ne ya kaddara masa ya so shi da yin wannan abun. Ha, idan da Allah yana son kai, ai da ba zai turo maka ma annabi ba, da ba zai turo maka masu gargaɗi ba, da ba zai ma saukar maka da Alkur'ani ba kwata-kwata. Ina fata an gane ko? To saboda haka wa qala alladhina ashraku, Allah ya ce zaka ji hujjan kafirai da mushrikai suna cewa law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma abadna min dunihi min shay'in, ai da ba mu bauta ma gumaka ba, da ba mu bauta ma wani Allah ba, nahanu mu wa aba'una, da iyayenmu da kakannin da suka shuɗe gaba ɗaya. Wala haramna min dunihi min shay. E, ababan da muka haramta wa kanmu bayan halal ne, kamar yadda Allah ya ce ma ja'alallahu menene min bahiratin wala wasilati wala sa'ibatin wala hamin, irin dabbobi da kafirai mushrikai suke haramta wa kansu ci. Idan dabba ta haifi ‘ya'ya kaza, su ce ta haramta, yanzu ba za a yanka ba. Idan dabba ta kai shekara kaza, a ce ta haramta. Idan wannan ta haifi ‘ya'ya maza zalla, mace ɗaya ta biyo baya, ba a cin wannan dabban, an sarayar da ita ga gumaka, an yi sacrificing ɗinta ga gumaka, ba a shan nononsu, ba a hawansu, ba a yin noma da su. Haka kawai su zo suna classifying ɗin dabbobi na ni'ima, su ce wannan haramun ne a ci, wannan haramun ne, su suke sa doka kawai on their own. To hai suna ce ai da Allah bai so ba, da bai nufa ba, da ba mu yi hakan ba. Kaga ka haramta wa mutane abinda Allah ya halatta fa bala'i ne. Haka ka haramta musu, ka halatta musu abinda Allah ya haramta, shi ma bala'i ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Kar mutum ya kuskura ya riƙa girba da harcinsa ya ce kaza halal ne, kaza haram ne, kaza halal ne, kaza haram ne, daga wajen kansa, bisa raɗin kansa kawai. To Allah ya ce idan kuna haka za ku ƙirƙiri ƙarya ku dangana ga Allah, domin ba mai halattawa ba mai haramtawa sai Allah. Ɗan adam bai san maslahan da za ta ya gano maslahan da za ta sa a ce kaza haram ba ne ko kaza halal ne, ba zai gane maslahan ba. Sai dai a shigo da shi ta hanyar menene? Ta hanyar abun nan, analogy. Wannan bayan Ƙur'ani, ijma'i da sunna, sai kiyas. Sai dai a shigo da abu ta hanyar kiyasi kawai, sai dai a shigo da abu ta hanyar kiyasi. To saboda haka za ka ji suna cewa duk abinda kuka ga mun haramta wa kanmu ko mun halatta wa kanmu, ai Allah ne ya nufe mu da haka, ya so mu da haka. To yanda Allah ya ce yanda kafurai yanzu suke kafa hujja da wannan, to Allah ya ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, haka kafuran da na annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafirai yanzu ma haka suke kafa hujja kamar mushrikan da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su hujjan su ɗaya ne. Da za a tada farkon kafiri a duniya, a tada kafiri na ƙarshe a duniya, idan kaga kafurcinsu za ka ce zama ɗaya suka yi suke mitin su shirya wannan kafurci. In kaga sharrinsu da makirce-makircensu ga addini da musulmi, Wallahi a ɗauko maka na farko da na ƙarshe, sai ka ɗauka mitin suke yi tare. Komai nasu iri ɗaya ne, in ji Allah. Komai nasu iri ɗaya ne, domin alkufru millatun wahidatun. Haka nan idan za ka ɗauki tsantsan mumini musulmi na ƙwarai, ka ɗauki na da, za ka ga komai nasu iri ɗaya ne. Sai dai waɗancan suna da fifiko, sun ga Annabi da idonsu, sun rayu tare da manzon Allah, sun rayu a cikin yanayin saukan Alkur'ani, a idonsu komai ya faru. Sai waɗanda suke biye musu, sai waɗanda suke biye musu. Amma mutumin kirki, duk inda aka ɗauko shi, za ka ga sifofinsu iri ɗaya ne na kirki ɗin. Haka nan ma kafirai, duk inda aka ɗauko su, za ka ga komai nasu iri ɗaya ne. To Allah ya ce, fahal alar rusuli illal balagul mubin. To su manzanni dai nasu ba su da wani kataɓus, ba su da hanyar shiryar da mutum, sai dai nasu su isar da saƙo ne kawai. Shi manzo idan ya isar maka da saƙo, wane kaza bai kyau, wane kaza kaza kaza, manzanni sun gama nasu. Amma ka miƙe akan hanyar shiriyan, ka dawwama akan hanyar shiriyan, wannan yana hannun Allah Subhanahu Ta'ala. Manzanni dai za su yi wa'azi, su kira ka, su nuna maka, sun gama nasu, in ji Allah. Wanda shiryan ke hannun shi shine Allah Subhanahu Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya annabi, baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne ke shiryar da wanda yake so. Naka ka kira mutane ne kawai, shirya na hannun Allah. Na'am.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce, walaƙad, wallahi tallahi, haƙiƙa, rantsuwa ce Allah ya yi, ya ce haƙiƙa ba'athna fi kulli ummatin rasulan, mun aika ma kowace al'umma manzo, ƙabila komin ƙanƙantanta, Allah ce mun aika mata manzo, mun aika mata manzo. Babu wata ƙabila, babu wata al'umma da Allah bai aika musu mai gargaɗi ba, Allah bai aika musu manzo ba. Al'umman suna da yawa, adadin yawan manzannin da aka aika musu. Sai dai Allah kawai ya tsamo waɗansu kaɗan ya buga mana misalinsu a Ƙur'ani, wanda su 25 ne kawai. Allah ya ce, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya ce akwai manzanni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muka baka kissoshinsu a cikin Alkur'ani, akwai manzannin da sun zo sun yi zamanin su sun shuɗe, ba mu ma ambace su ba kwata-kwata. To a nan wannan yana tabbata cewa babu al'umma ko ƙabila da Allah bai aiko musu manzo mai gargaɗi, kuma daga cikinsu ake aikawa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Duk manzon da muke aikawa, mukan aika, in za mu aika manzo ga wata kabila, to na cikin kabilan ne za mu tasar, za mu zaɓa mu aika musu. Kar ya zo ya ce, wanda aka aika mana shi Bayarbe ne, mu kuma Inyamurai ne. Saboda haka language barrier, rashin fahimta na communication tsakaninmu da su, shi yasa ba mu gane kaza ba abin da yake nufi. Ɗan cikin ƙabilanku wanda ya fi kowa fasaha da iya yaren tsaf. To Annabi ne aka aiko shi ga duniya sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duniya. To Allah ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, mun aika ma kowace al'umma manzonta, inji Allah. Saƙon da kowane manzon yake ɗauke da shi in ya je, ya ce musu ani ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai tilo, kada ku haɗa shi da kowa, shi ne ya cancanta a bautata masa. Wajtanibu taghut, ku nisanci ɗagutu.
Ɗagutu kullu ma ubida min dunillah, duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba ana kiran shi ɗagutu. Duk wani tsari wanda ba na Allah ba ana kiran shi ɗagutu. Duk wata shari'a wanda ba ta Allah ba ana kiranta ɗagutu. Babban ɗagutu shine Iblis, shine Iblis wanda ya bijire wa Allah, ya yi wa Allah tawaye. To dukkan manzannin idan suka je, za su je musu ne da la ilaha illallah, ba abin bauta fa da gaskiya sai Allah, babu abin bauta da gaskiya, babu wani gunki da ya cancanta a bautata masa, babu wani tsari da ya dace a bi illallah, sai Allah ne kai ya cancanta a bautata masa. To shine ma'anan wajtanibu taghut, wajtanibu taghut. Allah madaukakin sarki a Suratul Baqara yana cewa faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Duk wanda ya bijire ma ɗagutu, gumaka da wani abubuwa da ake bauta koma bayan Allah, da wani tsari da ake bi koma bayan na Allah, ya riƙe Allah, to lalle wannan ya riƙe igiya mai ƙarfin da ba ta tsinkewa. Duk yanda guguwa take kaɗawa ta fitinu, ba za ta taɓa raba shi da Allah ba. Shine siratul lahil mustaqim, hanyar Allah madaidaiciya. Allah ya ce to duk manzon da Allah ya aika da wannan saƙon, to manzo, kowane manzo, faminhum man hadallah, sai ya samu daga cikin mutanen da Allah ya aiko shi zuwa gare su akwai wanda suke maraba da saƙon wannan manzon, akwai waɗanda Allah ya yake shiryarwa su bi wannan manzon. Sai dai wani manzon fa, manzo Allah sassara ya bayani, zaka ga mutum biyu ne suka yi imani da shi kawai duk yawan al'umman nan tasa. Wani manzon mutum ɗaya ne yake yin imani da shi. Kai, wani manzon ma har ya gama yayin shi da shekarun da Allah ya ɗiba masa yana wa'azi, babu mai imani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a zo ranar tashin kiyama kaga wani annabin kwata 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 har ya gama zamaninsa, ya gama wa'azinsa, bai da mutum ko ɗaya da ya imani da shi. Wani manzon ka samu mutum biyu ne, wani manzon ka samu mutum ɗaya ne, wani manzon ka samu mutum 10, gwargwado gwargwado gwargwado. Annabi ya ce ni ne na fi su yawan jama'a, ni ne na fi su yawan mumunai, ni ne na fi su yawan menene musulmai mabiya ma wanda suka yi imani da Allah. Shi yasa manzo Allah ce ina alfahari da yawan al'ummata, ku yawaita haihuwa, ku yawaita masu yi wa Allah sujada a bayan ƙasa, ku yawaita masu yi wa Allah ibada, zan yi alfahari da ku a gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana alfahari da haka domin ya fi al'ummansa su suka fi yawan wanda suka yi wa Allah sujada. To duk annabin da aka tura sai ka samu waɗansu su bi shi, waɗansu su bijire masa. Shi ma wancan manzon ka samu akwai wanda suka bi shi suka yi imani da shi, ka samu opposite side kuma akwai wanda suka kafurce masa, wanda suke yakansa, suke faɗa da shi. Faminhum man hadallah, daga cikinsu akwai wanda Allah yake shiryarwa, wa minhum man haqqat alaihi dalala, cikinsu kuma akwai wanda bata ta tabbata a kansu kawai. Wa man yudlilillahu kuma fala hadiya lahu, wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wanda Allah ya batar, duk yanda ka buga, duk yanda ka juya, duk yanda ka murɗa, ba zai taɓa shirya ba. Duk yanda kake son shi, duk ayoyin da zaka karanta masa, ba zai taɓa shirya ba, saboda Allah ya tabbatar masa da ɓata kawai. Sai dai ka buga ka bari a koma addu'a. Allah ce to fasiru fil ardi, ku riƙa ɗan yawo mana ya ku jama'a, ku riƙa tafiye-tafiye a doron ƙasa, kuna yawo garuruwa na tarihi inda muka halakar da mutane. Ku riƙa zuwa ƙasashe, ku je Egypt ku ga Fir'auna yanda yake kwance a naɗe a bushe kaman kifi, kaman kifin miya da aka busar da shi, wanda ya claiming cewa shine Allah maɗaukakin sarki mafi ɗaukaka ma. Ku je ku gan shi, ya zamanto muku wa'azi. Ku je nan inda aka halakar da Samudawa, ku je inda aka halakar da Adawa, ku je inda aka halakar da mutane Annabi Lut, ku je ƙasashe inda aka halakar da waɗannan al'umman. Fasiru fil ardi, ku yi yawo a doron ƙasa, in ji Allah. Fanzuru, ku duba ku gane wa idonku, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yanda ƙarshen maƙaryata Allah Masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata saƙon Allah, masu ƙaryata annabawa da littattafan Allah, ku je ku ga yadda ƙarshensu ya kasance, ko da za ku samu darasi. Wani sa'i baƙin Alƙur'ani, wannan ayoyi na Alƙur'anin da ake karanta, wani sa'i idan ana jawa mutum sai ya ji kamar labari ne. To amma Allah ce ku ɗan fita mana, ku riƙa yawo a bayan ƙasa, ku je waɗannan wuraren ku gane wa idonku physically, ku gane wa idonku ido da ido yanda na gama da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wataƙila ya zamanto muku mene? Wataƙila ya zamanto muku wa'azi. To saboda haka Allah sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Muhammad, waɗannan kafiran da na riga na ɗebe musu albarka, da na riga na ɓadda su, in taharis ala hudahum, duk yanda ka buga wai don su shiryu, duk dabaran da ka bi, duk maganan da za ka yi, da iya wa'azi da kaza da kaza, da jawo hankali da buga musu misalai, to Allah fa inna Allah la yahdi man yudhillu. Allah ba zai taba shiryar da wanda already Allah ya ɓadda shi ba. Duk yanda ka buga haka za ka bar su, Muhammad, in ji Allah. Ba za ka iya musu ba. Duk yanda ka juya kawai, duk irin uslubin wa'azi da method na wa'azi da ka bi, ba za su shiryu ba, domin ni Allah na kaddara musu batan kawai, na rubuta ba za su shiryu ba, domin rashin shiryan suka zaɓa, ni kuma na ba su hakan, ni kuma na ba su haka. Sannan kuma wa malahum min nasirin, sannan yayin da za mu ƙona su, mu jefar da su a wutan jahannama, ko mu saukar musu da bala'i da azaba, wallahi malahum min nasirin, ba su da mataimaka, ba wanda zai taimaka musu. Dukiya ba za ta yi amfani ba, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, duk wani makhaluki da ka sani ba zai iya kwatansu a hannuna ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wallahi wallahi a yi hattara, a riƙa kiyaye fusata Allah subhanahu wa ta'ala, domin kamun Allah subhanahu wa ta'ala bayi da kyau. Kamun Allah subhanahu wa ta'ala bayi da kyau. Wani sa'i idan har ka samu a cikin al'umma wanda yake ce maka wane gyara nan, wane kaza ba kyau, wane kayi kaza kayi kaza, to ka gode, kana da Allah yana son ka da rahama. Domin galiban yanzu gaban mutane da rashin jituwan mutane, to za ka ji galiban akan faɗa wa mutum gaskiya ne, akan yin nasiha ne. Ka ce, eh, ni wane ya samun ido, ya samun ido, don me zai je ga babana ina kaza ina kaza? A'a, sai a ki ga babanka ya maka magana, sai a ki gaya ma babanka. Kai ka zaman to kenan ba wanda za a faɗa wa ka daina kaza, ka daina kaza ba kyau, shi kenan. Eh, ina ruwan shi in ban yi sallah ba, ina ruwan shi in ban yi sallah ba, kabarin mu ɗaya ne. A'a, don ya ce ka yi sallah. To galiban mutane haka za ka tara. Eh, wani yana fasa mana ido, wani ya haɗa da babana, kaga wai ba a magana ana abin nan, ya gaya ma babata kaza, ya gaya ma yayana kaza, ya faɗi kaza wa malaminmu, an zane ni a makaranta. A'a, sai ka ɗauki bairo da shafina, ba za a faɗa malam ba. To duka mutane ka ga galiban gaba sai ka samu wai mutum an faɗa masa gaskiya ne. Shi kuma Allah in ka ga ya ɗaga maka ƙafa, yana baka daman ka tuba ne, ka daina. Sai ka ga mutum yana sata shekara 2 ba a taɓa kama shi ba. Allah bai taɓa fallasa ka ba ne, don yana so ka tuba ka dawo, ya rufa ma asirin, ku sulhunta kawai. Kai ta shan giya, kai ta ta'asa da baɗala da alfasha kala-kala, sai ka ga Allah bai taɓa exposing mutum ba, wani ba a taɓa kama shi ba, wani ba a taɓa tona mai asiri ba. Da nan da nan mutum da ya yi abu Allah yake tona mai asiri, to da wallahi mutum wani sa'ida ba zai zauna a garin da yake ba, saboda an san shi kuma ga abin da yake. To Allah yakan lulluɓe mutum da rahamarsa da asiri, amma fa ka bari, ka bari, ka bari ɗin nan kaƙi, to akwai ranar da shi kuma Allah zai maka kamu. Akwai ranar da Allah, wane ka zo masallaci ka ƙi, na ruwanka da ni, kaza kaza, ina ruwanka da ni. Masallaci ne ba ka so ka zo masallaci ne ba, kai zama a gida kake so, eh. To Allah ya ce to ga lalura nan na haɗa ka da ita wanda za ta zaunar da kai a gida. Sai Allah ce to na jefa maka paralysis, Ya je ka duk jikinka ya na shanye, ya shanye, na sanya maka wannan laluran, kai ta kwanciya akan katifa kullum, in ji Allah. Kaga ka huta daga da zuwa masallaci. Saboda yawan kwanciyar ma sai an juya ka, ka juya kanka ma aiki ne, za mu kawo mai riƙa juya ka. Sai Allah ya haɗa ka da wannan lalura. Wane ka daina taɓa haram, ka daina taɓa haram, ka daina taɓa haram, ka daina taɓa, kaƙi kaƙi kaƙi. To wallahi can sai Allah ya sa source of income ɗinka haramun ne kawai, sai ka ga ya sanya maka, sai ka ga kawai shaidan ya sanya maka son menene garkuwa da mutane, shikenan sai ka koma daji. Halal ɗinka da kwabonka komai sai ka kashe rai ka karɓi kuɗi. Ba shi ka zaɓa ba, je ka ci haram, gashi na an baka. Duk inda kwabon halal zai bullo sai Allah ya raba ka da shi, sai Allah ya toshe wannan ƙofar. Amma mutum idan ana masa wa'azi wa'azi, ka daina, ka daina, ka daina, Allah ya ɗaga maka, to ka yi sauri ka daina ɗin. Shi yasa Allah yake ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum wa nuqallibu absarahum wa af'idatahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka nan ma aqida, wani ga abin da manzo Allah ya ka bi shi, ga abin da Allah ya ce ka bi, kaki kaki kaki, sai Allah ya hana ka wannan ɗin ya barka da wancan ɗin. Duk ran da ka so dawowa ɗin Allah ya ce ni ma na ƙi, lokacin da na so ka ka dawo ɗin ka ƙi, yanzu ka da ka so dawowa ɗin ni ma na ƙi, in ji Allah. Sai mutum ya mutu a haka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shi yasa mai ahalari Allah masa rahama ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqula hatta yahdini Allahu fa innahu min alamati shiqa'i wal khuzlani wa damsil basira. Baya halatta ga musulmi a masa wa'azi ya bar abu, baya halatta gare shi jinkirta, ce zan jinkirta tuba na sai lokaci kaza. Zan daina taɓa kayan mutane in Allah ya daga ran da na samu aiki, daga ran da na fara business, in Allah ya ba zan sake taɓa kwabin mutane ba. Daga ran da na yi aure ba zan taɓa sake alfasha ba. To aure ya ƙi samuwa. Kaga bi ma'ana ana nan cikin wannan al'amarin kenan. Insha Allah kaza kaza baya halatta, in ji mai ahalari Allah masa rahama. Wala ya kula, kada ya riƙa cewa hatta ya hadini Allahu. Malam da Allah a samu addu'a da insha Allah za mu bar waɗannan ayyukan, a taya mu da addu'a. Ka bar su yanzu kawai ake so a saka addu'a. Malamin ka san ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Sharaɗi ne in za ka bar saɓa wa Allah sai ka zo malami ya maka addu'a. A samun addu'a muna kan hanya dai. A'a, ana kan hanya dai, ba a bari ba kenan. Fa innahu min alamati shiqa, idan ka ga mutum yana wani alama ne na cewa halakakke ne dan wuta. Wal khuzlani alama ne ta taɓewa, alama ce ta ɗamsul basira, shi tosewan basira. Kana da garanti za ka kai gobe da za ka ce ran da na samu aiki insha Allah na daina? Yaushe za ka samu aiki? Yaushe ka ci jarabawan? Yaushe ka ci JAMB? Za ka ce in ka samu aiki. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To saboda haka wallahi mu kiyaye kamun Allah, kiyaye kamun Allah, Allah sa mu dace.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Na'am, dalilin da Allah ya sa ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in taharis ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhillu wa ma lahum min nasirin. Duk yanda kai ya Muhammad, duk yanda ka so shiriyansu ba za su taɓa shiriya ba, domin Allah baya taɓa shiryar da wanda ya ɓadda, wanda ya ɓatar. Sai Allah ya kawo manzo Allah dalilin da ya sa irin waɗannan ba za su ma yi Imanin ba. Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah, rantsuwa ta ƙololuwa, rantsuwa ta iya iyawa, rantsuwa ta ƙurewa, rantsuwa ta ƙurewa gaba ɗaya cewa la yab'athu Allahu man yamutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Sun rantse suna da wannan aƙidan, wanda ya mutu ba a tada shi, babu rayuwa bayan mutuwa, babu tsayuwan kiyama, babu hisabi, babu aljanna, babu wuta, babu siraɗi, babu mizani, babu skeli, babu komai. In mutum ya mutu, ya mutu kawai, ƙasa ta cinye shi, an gama. To sun rantse da Allah rantsuwa ta iya iyawa, ta ƙololuwa, ta ƙurewa cewa babu tashin kiyama. To dama ai wanda ya imani da gobe kiyama shi yake jin tsoro ai, ko ba haka ba? Shi ne yake aiki yake taka tsantsan, eh? Shi ne yake aiki yake taka tsantsan, saboda ya san gobe akwai ranar hisabi. Duk abin da mutum ya yi zai ba da abun nan account ɗin shi, zai ba da sakamako. To wannan bai yi imani ma da hisabin ba, bai yi imani ma da akwai wata aljanna da wuta ba. To ta ya za a yi irin waɗannan su ce wai za su bi ka ya Muhammad don rayuwarsu ta gobe kiyama ta yi kyau? Ai duk wa'azin musulmi akan kiyamarsa ta yi kyau ne, duniyar shi ta yi kyau, kiyamarsa ta yi kyau. Duk abin da musulmi ke yi don ya kuɓuta daga wutan jahannama ya shiga aljanna. To wannan bai ma yadda akwai su ba, kuma har zuciyar shi, kuma ya rantse da Allah da abin da zai kashe shi. To kaga dalilin da yasa ya Muhammad ba za su saurare ka ba. Allah ya ce to bala, tabbas. Allah ya tsawatar musu, ya ce tabbas ƙarya kuke yi, tabbas wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne na Allah, kuma alkawarin Allah gaskiya ne na cewa alkiyama za ta zo. Wa anna sa'ata la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Babu shakka alkiyama dole, babu kokonto, babu maka, babu shakka tana zuwa, kuma wallahi Allah zai tada wanda suke kwance a kaburburansu. Duk wanda yake kabari Allah zai tada shi. Allah ce alkawari ne na faɗa, ni kuma Allah bana saba alkawari. Alkawari na, in ji Allah, gaskiya ne. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane, kaga majoritin mutane kafirai ne, dama mumunan yan kaɗan ne. Allah ce yawan mutane dama ba su yadda ba, ba sa fahimta, ba sa imani da gobe kiyama. To idan ba a yi kiyama ba, ya za a yi a raba gardama? Mumunai suna cewa su ne kan gaskiya, musulmai suna cewa musulunci shine gaskiya, mu ne akan gaskiya. Kafirai suna cewa mu ne akan gaskiya. Yahudawa masu cewa Uzairu dan Allah suna cewa su ne akan gaskiya, su ne ‘ya'yan Allah tsaftatattu. Kiristoci masu cewa Isa ɗan Allah ne ko Allah ne ma suna cewa su ne da mulkin sama. Masu bauta gumaka suna ce ƙarya ne, mai bin maciji shine akan gaskiya. Mai bauta saniya yana ce a'a, ai saniya ita ce gaskiya, mu ne 'ya'yan gata. To wai in ba a yi kiyaman ba, ina ne za a je a rarrabe masu gaskiyan, a tantance su da marasa gaskiyan? Ai dole sai a kiyaman. In ba haka ba, da a ce a yi musu kawai a mutu a nan babu tadawa, ai da ba za a gane waye ya mutu akan gaskiyan ba. To da me yasa ake faɗa? Me yasa ƴan wannan addinin ke takalan wancan, ƴan wancan su takali wannan? Me yasa ake kone kone? Me yasa ake ƙone wuraren ibada? Me yasa? Da ya zama to shirme kenan. To Allah ya ce ai dole ma a yi tashin kiyama. Liyubayyana lahumul ladhi yakhtalifuna fihi, domin Allah ya bayyana wa mutane sakamakon saɓanin da suke samu a tsakaninsu. Mumunai suna cewa su ne gaskiya, kafirai suna cewa mu ne akan gaskiya, ƙarya ne. Wa fihi wal ya'lama alladhina kafaru. To a wannan ranan ne, ai a gobe kiyaman ne, ai sai an tashi daga kabarin, ai a wajen hisabin ne kafirai za su gane annahum kanu kazibin, za su gane su ne makaryata. Nan ne za su rena kansu. Ai dole sai an yi kiyama. A wane ya cuci wane, wane ya cuci wane, a tafi babu hisabi? Ai da duniyan ma bata burge ba, da duniyan ma bata burge ba. Ya kamata mugu a ga ƙarshen shi kawai, a ga masaukin shi, a ga sakamakon shi, na kirki a ga sakamakon shi.
Ko kai ne kake kallon fim, baka ga yadda boss aka gama da boss ba, ya kashe wannan, ya rusa wannan, ya yi barna, ya halaka wannan, a ce an zo fim ɗin ba the end, ai ba za ka ji daɗi ba. Ya kamata ka ga inda aka gama da shi, ka ga inda actor yake cin nasara, mai ƙoƙarin tsaye da adalci wai. Ina fata an gane. To haka kiyaman, Allah ya ce su kafirai suna ganin tashin kiyaman abu ne mai wahala. Allah ce innama qauluna li shay'in. Allah ce mu duk wani abu idan muna son faruwansa, idza aradnahu, idan muka yi nufin aukuwansa, an naqula lahu kun, mu ce masa ka faru kawai, sai ya faru din. Kiyama ki ta yanzu ki fara, sai kaga kawai ta yi. Yanzu an yi kiyaman, an gama hisabi, an yi komai. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Al'amarin kiyama da hisabi da tashi daga kabari da hisabi da koma yan aljanna aljanna, yan wuta yan, Allah ya ce kaman kyaftawan ido ne an gama, ko kasa da haka ma. Su kafirai suna ganin abu ya za a yi mutum ya mutu ya ruɓe ya zamanto kasusuwa a tada shi? Fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum bisahira. Tsawa ne kawai za a yi wa na kabari. Yanda za ka samu mutum yana bacci ka ce kai tashi da Allah, sai ka ga ya tashi ya yi haka, ya yi figigi. To Allah ya ce tsawa ɗaya ne za a daka wa na kabari, duk kaga sun tashi figigi suna kallo, sun firgice kawai. Da sun san nan da da gini babu shi, nan da da tudu, nan da rafi, yanzu fili ne kawai, kaga ana ta kallo. Allah samu cika da imani, Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu, Allah Ubangiji ya karɓa mana abin da ya samu a yau kenan, Allah Ubangiji ya masa albarka. Bari mu koma tambayoyi. Amin ya rabbal alamin. To akwai tambaya ta jiya da ta zo, da ita za mu fara. Gaskiya bayanin da zai aka wannan tambayan watakila ta ɗauki lokacin duka, domin tana da muhimmanci kuma muna cikin wannan al'amari. Tambaya tana cewa, Malam, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya bada lada, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Malam, a cikin yanayin da muke na rashin tsaron nan na yanzu, ga 'yan bindiga, ga abubuwa dai sun rikice sun caɓe. To waɗansu suna kiraye-kiraye kada ma jama'a su fito zaɓen, domin aikin banza ne, gautar ma duka ja ce, babu wani abin da za a tsinana. Saboda haka malam, ya za a yi? To alhamdulillahi, al'amari ne da muke cuɗanye a cikin shi, kuma babu wanda bai taɓa ba. Shi al'amarin tsaron nan da ta'addancin nan babu wanda bai taɓa ba. A ni ɗin nan inda nake magana ya taɓa ni shekara 21. Duk wanda ya san Jos ko Plateau ya san su tun September 8, 8 ga watan September 2001 aka fara crisis na Jos. Ina jin bayan shi da kwana 3 sai September 11 ɗin na America na rusa wannan gini ya faru. To sai ya rufe na Jos gaba ɗaya. Kun san abu in an taɓa America, to nan duk duniya ne za su ji. To alal haƙiƙa a rana ɗaya mu ɗin nan inda nake ɗin na rasa mutum bakwai. Na rasa mahaifina, na rasa babban wana, na rasa ƙannaina guda biyu, na rasa baffana, na rasa kakana, na rasa abun a menene abokin wasana, ɗan baffana, mutum bakwai muka rasa a rana ɗaya. Kuma gidaje an ƙone su, kuma dabbobi an kaɗa su, dubbai. Haka muka rayu. Kowa wanda ya san Plateau nashi da ɗaɗɗe ne. Kafin ma a san Boko Haram, kafin ma a san wani 'yan bindiga ko 'yan ta'adda ko garkuwa da mutane, an san yadda aka yi ta fafatawa a Jos. Ko babu irin nau'in mutum da ba a gani ba. Dukkanmu ɗin nan inda muke zaune nan babu wanda bai da lahani mai girma, bai da tabo masu yawa a jikin shi na sakamakon ta'addanci da rashin tsaron nan. Wanda wancan ma gwamnatin jihar ne ma take shirya shi, kuma da shi ma ake kamfen. In an zaɓe mu za mu tada Hausa, za mu tada Fulani, za mu tada abun nan, za mu ƙwace garin Jos. Kowa ya san wannan is open. To amma me aka yi? Alhamdulillahi, an yi ta kwantar da hankalin 'yan uwa su natsu.
An yi ta kwantar da hankali wanda aka ɗauka musu dabbobi, an zaunar da su, an yi ta musu wa'azi da jan hankali. Wannan Allah ya alkawari wannan abun zai faru, mun gan shi kawai. A zauna a yi haƙuri. Kuma aka zauna aka natsu shekara 21 ɗin na ana fafatawa. Kai, ko last abun nan watan da ya wuce ma, akwai shanu 30 ba 30 da aka kaɗa na ‘ya'yan yayana da aka kashe da mahaifina ɗin nan. Sun ɗan taso, dabbobinsu an kaɗa su, an kore su. Nan kudanci ma suka zo kiwo, su ma an kaɗa su. Dajin ma a je a yi feshi na poison, shanu su ci duka, ji ɗaruruwa sun mutu. A je inda suke shan ruwa a yi feshi a ruwan, su sha su mutu. Ganyen da suke ci da mangoron da suke zubowa shanu suna ci, a je a yi feshi su mutu. Amma gaba ɗaya da yake an rasa rayuka bila adadin, shekara 21 ba wasa ba ne. To amma duka an yi ta haƙurantar da mutane bi iznillahi da falalan Allah, wanda da aka kaɗa musu dabbobin nan ɗaruruwa dubbai rana a tsaka. Sojoji kuma su shiga tsakani, ana kora su kuma su juya Fulani su hana su bin dabbobinsu, duk mun gan shi. To amma yau ba wanda bai da dabbobin, ba wanda ya saɓi bindiga ce tun da an kora mun dabbobi ba abin da zai bari in je in ma waɗansu ta'addanci ne ma in abin nan, babu wanda ya yi wannan. Kuma ana zaune ɗin, kuma har gobe har yau ɗin, har Allah Ubangiji ya kawo nasara. Sai dai ɗaya a nan, ɗaya ɗan, ɗaya a nan, ɗaya a can. Wannan al'amari ne wanda an sha faɗan shi. Inda ake ce su wane ba sa magana, an yi shiru, an yi shiru, ka yi ta magana kullum akan tsaro, ka bar alwala? Ka yi ta magana kullum akan kaza kaza, ka bar koya mutane ibada da sallah? Sai a bar duka waɗansu hukunce-hukuncen ibada a tare kullum magana ɗaya? Tunda abun ya ƙi karewa, yau in an taɓa, gobe sai a koma a taɓa ibada, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. To gaskiya abu ne da yake faruwa kuma an gaje shi shekara da shekaru, kuma yana nan ɗin, kuma yana ci gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana shi. Amma cewa tunanin kar a fito zaɓe, wannan shirme ne tsakani da Allah kenan. Ina yi ma masu kiraye-kirayen nan uzuri saboda zafin abin da ke faruwa. Waɗansu al'umma ya taɓa, bai taɓa su direct ba, mu kuma ya taɓa ni, kuma yana taɓa al'umma, duka abun sun haɗu guda biyu. Yanzu misali da katin zaɓen nan, irin lalube-laluben nan da ake, an zaɓi wane, an zaɓi wane, har Allah Ubangiji ya sa a dace da wanda Allah zai kawo maganin abun a hannun shi. Yanzu lokacin da za a yi zaɓe a Maiduguri misali, ba wanda wannan bala'i da musiban ta addaba irin mutanen Maiduguri na Boko Haram ɗin nan. Kuma an fito aka ce ba za a yi zaɓe ba, kuma za a tarwatsa mutane, za a kashe mutane, za a harbo missile, za a dasa nakiya, ba za a yi zaɓe ba. A hakan mutanen Maiduguri dai ba su ƙosa ba, ba su tsorata ba, suka je suka yi zaɓen. A irin wannan lalube-lalube na katin yanzu Allah bai kawo musu Zulum ba? Bai kawo musu Zulum ba? Me ya lalubo shi ya kawo shi? Katin ne. Yanzu akwai wanda ake ganin suke jin daɗin shi da adalcin shi da jajircewan shi da jaruntakan shi, Allah bai kawo sauƙin abun ba? Me ya jawo shi ɗin? Da shi ne. Katin ne ya jawo shi, ya tunkuɗe waɗanda da suke kai ɗin. Katin nan ya zamanto lalura, ya zamanto lalura. Wani sai kaga a lalube, a lalube, a lalube, sai Allah ya fidda wanda zai kawo musu sauƙin a kowace jam'iyya. Amma yanzu yanda aka tasan ma zaɓen nan, a ce wai an ziga matasa kada su yi, mu ɗauka duk arewa sun ƙi zaɓe, miliyan 1 ne suka yi, kudu suka fito gaba ɗayansu, dole su za su kawo shugaban. In an zo ƙirga zaɓe, a ƙirga yawansu, a ɗan jeho miliyan 1 na nan, a ce wane ya ci, wane ya ci. To, da katin za ka fidda wanda ba ka so, da katin za ka kawo wanda kake so. Amma ka zauna ka ce ba za a yi ba, kai an kular da kai, abin da zai biyo baya ba zai maka daɗi ba. Allah ya ƙaddara dai shugabancin dai ta wannan katin ne Allah ya so shi a wannan zamani. To saboda haka mummunan tunani ne, mummunan huɗuba ne a ce wai kada a yi, kada a fito zaɓe. Kuskure ne tsakani da Allah. Ba mu san a cikin laluben wane ne Allah Ubangiji zai kawo ba. Saboda haka ina ba da shawara, wannan ideology ɗin da tunani da ake so a dasawa, Dukkan hidiman waɗansu ne ake, waɗanda suke kafurai. Hidimansu ake, daɗi suke ji. Daɗi suke ji. Lokacin da Boko Haram ya fito, ana ce Boko Haram ne, suwa suka mara wa abun baya suka ji daɗin shi? Kafurai ne, saboda sun san an bar mu a ilimi a baya. Su suka ji daɗi wani abu. Saboda haka ni sharan da zan bayar, mu yi ta addu'a tsakani da Allah mahalicci, ba zan ɓoye muku ba. Kun ga waɗannan fitintinu, kun ga waɗannan kashe-kashen, wallahi azim manzon Allah sallallahu alaihi ya bayanin su a littafinsa a hadisai tun yana raye. Musamman ma aka ware chapter a Sahihul Bukhari, aka ce Kitabul Fitan, littafin fitintinu, volume volume ga sunan fitintinun da manzon Allah ya bayyana za su faru daga yanzu har ranar tashin kiyama. Daga cikinsu ya ce giya, shan giya zai yawaita, za a halatta ta. Riba za ta yawaita, za a halatta ta. Zinace-zinace za su yi yawaita, za a halatta zinace-zinace. Liwaɗi zai yi yawaita. Manzo Allah sallallahu ce tawaye mudu zai yawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarancin ruwa, ƙarancin albarkan abinci zai yawaita, ƙarancin tarbiyya zai yawaita. Sai ya ce yawan kashe-kashe maza su yawaita, wanda har ta kai matsayin da mutum zai ga kabari yana tafiya, ya rungumi kabarin ya riƙa birgima a kai, ya ce ina mani ne a kwance a nan. Manzo Allah ya ce wannan lokacin zai zo. Ya ce kashe-kashen da za su faru ɗin, da za a tambayi wanda aka kashe a tada shi, wani mai kai ma wannan ya kashe kace? Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, wata hulɗa ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Kai da ka kashe shi mai ya maka? Ni ma wallahi ban taɓa ganin shi ba, hulɗa ba ta taɓa haɗa mu ba, balle ma a ce haƙƙi na ya ci. To me yasa ka kashe shi? Irin shi muke ji, sharrin shaiɗan ne. Irin shi muke ji in ana interview, wallahi tallahi sharrin shaiɗan ne, kaza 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 kaza. Shi ne dai hujjan sharrin shaiɗan ne. Manzo Allah ya faɗi abubuwan nan. To matukan ba mu iya hana zinace zinacen nan ba, ba iya hana kiɗe-kiɗen nan ba, ba a iya hana cin riba ba, ba iya har haɗa waɗannan abubuwa ba. Wannan ɗin taya za a yi annabi ya ambace su a dunkule, a ware, a yadda waɗannan haka ne, wannan ba haka ba ne? Sai dai a ce wanda Allah ya ɗora musu haƙƙin, Allah zai tambaye su in suka yi sakaci. Allah zai tada kowa ya tambaye shi haƙƙin amanar rayuka da dukiya da aka bashi. Amma kashe-kashe, tun da annabi ya faɗa, shi kuma sadiqul masduq ne, ya ce alamun kiyama ne za a yi ta sauri a riƙa aske rayuka, ana zubar da rayuka, yanda in aski ya zo goshi, gaban goshi ya fi mai, a yi sauri kawai a yi round up kawai a yi tashin kiyama. Annabi ya ce za su faru. Sai dai abin da mutum zai roƙa, wallahi annabi ya faɗe su lokacin da ake karanta su, in ana karanta maka za ka ga kaman a TV kake kallo. Sai dai abun mamakin ka ce, oh, abin da manzo Allah ya faɗan na, ashe ina raye zan gan shi, ashe zan gan shi ina raye. To Allah tsare ni daga tsoma hannu, domin annabi ya faɗa in fitinun nan sun tashi, wanda yake zaune a gida ya fi alkhairi ga wanda ya tashi yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi alkhairi ga wanda yake tafiya zai je ya gani, wanda ya je wajen kuma sai ya lankwame shi. Duk annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayan, amma ba a nuna cewa a yi sakaci da shi, za a iya iyawa ne a masai ya bulla. Ba ranar da ba a kama su fa, ba ranar da ba a harbe su ba, kuma ƙara bullowa suke yi kullum. Abin da yake nuna lallai abin da Allah ya faɗan sai ya tabbata, abin da manzo Allah ya tabbata. Ka roƙi Allah ni da kai, kada Allah ya sa mu tsoma hannunmu, domin wanda suke cikin abun su ma jiya ba a haka ba ne, ba haka suke fata ba. Sannan kar mu zamanto victims nasu, yawa ya zamanto muna cikin wanda za a yi wa ta'addancin. Allah ya tsare mu daga amana ta'addancin, ya tsare mu muɗin daga shiga ƙungiyoyin ta'addancin mu. Taɓa abun da za mu roƙi Allah kawai kenan, sai wanda aka ba su amana su kiyaye. Abu na gaba, shi harkan tsaron nan wallahi responsibility ne na kowa. Kowa yana cikin abin da ake. Yanzu bari in bada example. Lokacin da aka datse layukan sadarwa a Katsina, su Zamfara, ina jin su Sokoto, aka datse man fetur, don girman zatin Allah, mata ne fa daga garuruwa cikin gidaje, matan aure suke smuggling fetur, su sa a buhu, su sa a jaka, kamar matafiya za su kai musu. Mata a cikin gidaje, akwai mai kai musu biredi, Akwai mai kai musu kayan shayi, akwai likitocinsu da suke zuwa su jinyace su, su musu allura, su ba su magani, duk daga cikin gari suke tasowa. Akwai wanda yake dilansu ne na babura yana kai musu. Akwai wanda yake abuna duk wani abinci da cimaka su suke. Ku duba yadda aka yi ta yaƙi da mutane, a kama wannan yau da abinci ya sa a ƙarƙashin mota, a kama wannan da fetur, a kama wannan da magani, a kama wannan da biredi, a kama wannan, a kama wannan. Daga cikin garin kowa hoɓɓasa yake ya je ya kai musu abin masarufi. Abun mamaki, abun mamaki. Don girman Allah, inda duk waɗannan ba sa ba da gudunmawa su yi contribution, wane ne, ina ne za su samu galaba? Mai gadinka, masu gadi nawa aka kama a gida, direbobi nawa wanda suke ba da information? Abun ana haɗuwa ne gaba ɗaya, da na cikin da na wajen, da haɗin kansu da komai. Sai dai wallahi abin da zai fidda mu roƙon Allah, roƙon Allah kawai da addu'o'i shine za mu dukufa muna yi. Amma bala'in ya kai bala'i, kuma ba a nan ba, duk duniya haka ake fama da shi. Sai dai kowa da irin nasu salon, kowa da irin nasu. Amma maganan kar a yi zaɓe, kar a fito, in ma baka yi ba, ka zaɓo naka ɗin, a zaɓo maka wanda dole kuma ka bi shi. Kai, Professor Makari Sa'id, Professor Makari na masallaci Abu Nash, ya yi magana mai kyau akan wannan, ya yi magana mai kyau akan wannan. Ku je ku duba clip ɗin shi, maganan da ya yi ya fi nawa ma bayanai sosai. Saboda haka malam, ku riƙa addu'a. Ni dai abun da na sani na imani da shi, inna ma'al usri yusra. Duk inda komai in yayi tsanani, Allah ce sauƙi zai zo. Saboda haka mu gyara abun da ke gayyato wannan, kowa ya riƙe amanan da Allah Ubangiji ya bashi. Wannan shine. Da fata Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya fito mana da 'yan uwa da suke hannunsu, su kuma Allah ya taɓa zukatansu, ya shirye su. In ba masu shirya ba, mun bar su da Allah. Dukiyoyi da aka rasa, Allah Ubangiji ya dawo da su. Sannan kuma waɗanda suke kwance a asibiti, Allah Ubangiji ya yaye musu. Natsuwa da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki, Allah Ubangiji ya dawo mana da shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.